Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba Forex Service ke magana. A ci gaba da tutorial ɗinmu na abin da ya shafi forex trading. Kamar yadda na yi muku bayani a bidiyon ɗinmu na baya, menene forex, wayan abubuwa ne ya kamata mutum ya sani, sai ka koma ka kalli wancan videos ɗin ka ji bayanan da ya kamata a ce ka sani akan forex. So ci gaba kenan da bayaninmu. Yanzu idan muka ce broker a cikin haraka forex, menene ake ce ma broker? Shi broker shine middleman, wato ma'ana a broker shine, idan muka ce menene ma broker, forex broker is a financial service company that provide a platform to traders to buy and sell in the financial currency. Shi forex broker shi providing company ne wanda kamar shares ne suka so suka yi rajista, kai kuma suka zo ta cikin kamfanin su ka yi rajista, wanda za ka iya shiga. Dole sai a tsakanin su ne za ka iya shiga ka yi trading a forex tsakanin kasuwanni ko interbank da za ka yi. A wani kuma aka ce forex broker serve as a middleman between you and interbank. Dole dai babu yadda za ka iya participate a forex ko a trading a forex sai ka yi rijista da broker. Ta cikin broker ne za ka iya buy, za ka iya sell, za ka iya saya, za ka iya sayarwa a cikin broker. To shine an ka ce serve as a middleman between you and interbank. Wannan shine forex broker. To shi forex broker, me ya kamata a ce ka sani a abin da shafi forex broker? Shine financial regulation. Akwai abin da muke cewa financial regulation, wato broker da yake yana da ƙarfi, broker da yake ya tsayu, broker da yake su wa'annan broker din akwai abubuwan da ya zamanto da cewa broker ne wanda duniya ta yarda da su, ba wasu cuta, ba wasu abubuwa da suke yi, suna da wasu abubuwa da ya kamata a ce broker da za ka yi rajista da su sun mallake su ko kuma sun tsaya kansu. Na farko shine shi wannan broker ya kasance regulation brokers ne waɗanda duniya ta yarda da su, ta gamsu da su, ana participate da yawa a cikin brokers ɗinsu. Akwai brokers kala-kala. To ya zama da cewa broker nan da za ka yi ya yi ƙarfi a duniya, sananne ne, a duk wata doka ta tanade ta, ta tsare ta. To yana da kyau a ce broker da za ka buɗa yana da alaƙa da wannan. Sai kuma ya zamanto da cewa shi wannan broker yana da deposit and withdrawal. Me muke nufi a nan? Lokacin da za ka yi deposit kuɗi cikin broker, za su je shi lokaci guda. Sannan in za ka yi withdraw kuma, kuɗin za su iya fita a lokaci take. To shi broker da za ka yi, ana so wanda za ka iya deposit ɗin kuɗi nan take ya shiga kuma nan take, sannan kuma su fita ba tare da cewa ka tsaya ji wani dogon jira ba. To bayan haka kuma ya kasance shi wannan broker yana da security babba mai kyau, security sa yana da ƙarfi, ba yadda za a yi wani iya shiga ya maka ɓanna ko ya maka wani abu da bai kamata ba. Sannan kuma bayan haka ya kasance yana da trading platform. Abinda muke nufi da trading platform shine ya kasance da cewa suna da Meta 4 da MetaTrader 5, MetaTrader 4 da MetaTrader 5. A ciki ne ake zuwa a yi trading, a yi duk abin da za a yi da shi a ciki. Sannan a sashen deposit, ya kamata a ce deposit ɗinsu da withdrawal ɗinsu suna da local bank transfer, suna da card transfer kamar Visa card ko Mastercard. Mu a nan Najeriya muna aiki da local bank transfer. Sannan suna da wallet kamar a ce Skrill ko PayPal ko irin dai abubuwa haka ga. To yana cewa a lokacin da zaka shiga trading, da kayi buy nan take zai existing, da kayi sell kuma zai nan take zai existing, ba wani wahala, ba wani komi. Lokacin da zaka yi buy ya shiga, lokacin da zaka sell ya shiga, ba irin sai kayi buy ka jira wasu mintota sannan ya je ya picking. To kuma bayan haka ana so ya zama customer service ɗinsu suna saurin entertainment customers ɗinsu. A lokacin da kake da wata matsala, za ka iya kira nan take. Idan ka yi musu magana nan take za su in kira ne ka kira su nan take za su ɗauka. In message ne za ka shiga nan take su hawa online.
In sun ka hau online su maka magana, ka solve problem ɗinka nan take. To yana da kyau a ce ka bi irin wannan brokers ɗin. So irin wannan brokers ɗin, kamar muna da Octa FX, muna da Exness, muna da FBX, muna da Light Forex, duk muna da irin su masu sauri. So amma abin da nake baka shawara, ko Octa FX ko Phoenix, yana da kyau a ce ka buɗa su. Kuma sai ɗin da nake trading, yadda nake trading, zan ki nuna shi a can. Sannan yana da kuma WhatsApp group inda nake bada signal 1 and 2 to 3 a yini ɗaya ko biyu, zan ki bayarwa a nan. So amma VIP ɗina ba sai ake yi ba, ba biya ake yi ban saka ciki. Akwai abubuwan da nake so sai ka tsare sannan saka ciki. Na farko, za ka je ka yi rijista da link ɗina na Octa FX ko na Exness broker. Idan ka yi rijista da shi, to ka turo min, ka yi deposit ɗin $50 minimum, ka yi deposit ɗin $50, don insha Allah zan ki bada signal ko da na yan ƙananan account ne da zaka grow na account ɗinka ya zama to da cewa babba ne, kasancewa na san ba kuɗi gare mu ba. To da haka a nan za ka iya deposit na $50. Idan ka buɗe wannan account ɗin, sai ka screenshot ka tura min, kuma in diba a cikin in ga lalle da link ɗina ne kai register. To idan na diba na ga da link ɗina ne kai register, to insha Allah babu damuwa, zan sa ka a cikin VIP na Telegram inda nake trading za ka yi. Duk da a WhatsApp group ina ma ba da link na kai ba, ina ba da signal 1 and 2. Babu damuwa, insha Allah za mu iya participate, mu haɗu a nan, sai ka ga yadda nake trading da kuma yadda za ka yi da kuma koyewa da zan kama a cikin channel din, insha Allah yadda ko kai ma za ka iya trading da kanka. To wannan shi muke ce ma broker. Bayan broker kuma shine sai mu ce kamar wannan financial regular shine da ya kamata a ce regulation, shi ya kamata a ce broker nan ka buɗa shi yana da ƙarfi, masu ƙarfi ne, masu menene bayan da abin da ne magana regular broker wanda suka yi suna irin su Octa FX, Exness, ko suna da sauran deposit da withdrawal trading platform, suna da MetaTrader 4, MetaTrader 5, suna da execution trade, nan take zaka iya buy, zaka iya sell. Customer care service ɗin su suna da ƙarfi, za su iya ko da yaushe kake da ta buƙata za su iya maka magana a nan take su yi solve problem ɗinka. To wannan shi ake buƙata. To so bayan haka, kasuwa forex trading tana buɗewa a wasu lokuta. Sai mu diba mu gani, shi forex trading a cikin kwana 7 ana trading a kwana 5, saboda harka ce da ta shafi interbank. A saboda Lahadi babu kasuwa. To da haka a cikin kwana 5, 24 hours, kasuwa tana aiki. Wanda yake idan muka diba muka gani, wannan shine lokacin da kasuwa take budewa. Idan muka diba nan Sydney, wannan Sydney ɗin gashi nan tana farawa, ita take budewa ranar Lahadi ƙarfe 10 na dare. Idan ta buɗe ƙarfe 10 na dare, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, duk tana cikin kasuwa ana existing, sai ƙarfe 6 za ta rufe. To but amma mu diba mu gani, lokacin da sha ta buɗe ƙarfe 10, 11, to 12 na dare, ka lura da kyau, zaka ga lokacin ne ita kuma Tokyo ta buɗe, ga ta nan. To kasuwan sun game, sun yi join tare da Sydney da Tokyo sun haɗu, to za su ɗan yi ƙarfi nan wurin. Amma lokacin da ta buɗe a nan wurin, idan zaka diba ƙarfe 10 zuwa 11, zaka ga candles ɗin ba su gudu kaɗan kaɗan, yan ƙanana ƙanana haka zaka ga suna tafiya. To amma lokacin da ta game da Sydney da Tokyo, za ta ɗan yi ƙarfi, kasuwa za ta ɗan yi ƙarfi, saboda an samu mai kasuwa biyu ta buɗe, to za ta ɗan yi ƙarfi, za su ƙara yawa kenan. Misali a ce kasuwar gari kaza da kasuwar gari kaza sun game, kaga abu ya ƙara ƙarfi kenan. To lokacin da Tokyo ta buɗe, ita kuma za ta ci gaba da existing har zuwa ƙarfe nawa? Har zuwa ƙarfe 8. Gashi na shine nan, za ta ci gaba zuwa ƙarfe 8. To 8 kuma za ta rufe. Ita kuma wa London section za ta buɗe. London in ta buɗe, za ta buɗe ƙarfe 8. Idan ta fara ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, ƙarfe 1 na rana misali kenan, za ka samu ita kuma New York ita ma ta buɗe. To kaga tsakanin ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, za ka samu tsakanin su a nan ita ma New York ta buɗe. Sai aka ce overlap. Wato wannan kasancewa da suka yi overlap ɗin da suka yi shine za ka kasuwa tana gudu, za ka suna gudu ko da yaushe za suna gudu. To menene? Saboda kasancewa waɗannan manyan-manyan kasuwannin sun buɗe, a sun yi overlap a nan, overlap a nan wurin tsakanin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4. To da haka secret na nan zaka zanki ɗauka trading tsakanin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5, 6, Lokacin da ya kamata a ce kana trading kenan, lokacin kasuwa ta fi gudu, an fi trading a wannan lokacin. Lokacin ne zaka samu sauki a trading din duk abin da zaka yi. Wannan secret ne na trading din mutane da suke yawan yi. An fi trading a wannan lokacin saboda mi? Overlap din da aka samu, kasuwanni sun yi giant da haka sun bude, suna gudu, kada na gudu. Ta wannan lokacin ake trading. To wannan su ne ranakun budewar kasuwar forex a sati. To so idan muka je gaba, wannan shine bullish versus bearish. Idan muka ce bullish, wato duk kasuwar da take yin sama, overtrade, ma'ana duk kasuwar da take tafiya sama ita muke ce ma bullish trade. Kamar misalin a kasuwa kamar ya kenan? Idan mun ka diba, za mu ce kasuwa tana tafiya, misali kamar a misali a ce kasuwa ta taso kamar daga nan, tana haka, tana haka, tana haka. To wannan shine bullish, ai sama take yi, uptrend take yi. Wannan shine bullish. Idan kuma kasuwa ta ɗauko daga nan, ta kama haka, tana zuwa haka, tana zuwa haka, wannan shine bearish. Shine bullish and bearish. Lokacin da kasuwa ta yi uptrend haka shine bullish, lokacin da kasuwa ta yi downtrend haka shine bearish. To wannan su ne bullish da bearish. Kamar misali, example, za mu ga cewa kamar gashi a nan wurin, kamar gashi muka diba wa'annan candles ɗin, gasu sama sama suke ta yi, green, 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 gasu suna ta yin sama kamar a nan wurin. To wannan shine bearish candlestick. Wannan kuma idan muka diba a nan, gashi kasuwa tana ta yin ƙasa. Wannan, oh sorry, wannan shine bullish. Lokacin da kasuwa take yin sama shine bullish, wanda kuma kasuwa take yin ƙasa shine bearish a trading. Insha Allah idan mun je za a gane me nake nufi. Kamar misali, idan mun ka diba a wannan kasuwar, ga ta haka. Idan ka diba a nan, za ga tun daga nan, ma'ana tun a nan kasuwa tana yin sama. To wannan saman da take yi shine bearish. Idan mun ka diba kamar haka, kamar daga nan, sai mu diba ka gani, kaga ai daga nan da kasuwa ta taso daga nan, gashi ta je haka, ta dawo haka, ta je haka, ta zo haka kaɗan, ta dawo haka, ta zo haka, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka. To wannan daga nan zuwa nan, wannan shine bearish. To in kuma ta kasance haka take yiwa, oh, sorry, wannan shine bullish. In ta kasance haka take yiwa, wannan shine bearish. Kamar yadda za mu gani a shi wannan candles ɗin, ga shi kamar haka, ga shi nan yana yi wa ƙasa, shine bearish. To wannan shi aka ce ma bullish and bearish in forex trading. So idan muka zo nan, wannan shi muke ce ma spread, wato spread tsakanin buy and sell akwai dan wani dan jayawa kaɗan. To wannan shi ake ce ma spread. A duk lokacin da zaka shiga kasuwa, su brokers suna aiki da spread. Spread din, lokacin da zaka shiga, lokacin da za su ibi nashi commission. Wani zai ce maka kana son spread zero spread, amma zai ibi commission. Wani kuma zai baka akan spread din, shine nan zai ibi commission din shi na shiga kasuwa da zaka yi. To wannan shi muke ce ma si spread. In kai sai buy, in ta yi sama shine kana buy. Idan kai sell, in ta yi ƙasa shine kana sell. To wannan shi ake ce ma spread ne. Gashi nan, wannan shi muke bayani. Kamar a misali, gashi kamar haka, tsakanin nan buy price da sell price akwai dan wuri tsakanin nan wurin. To idan ka buɗe a MetaTrader 5, zaka ga wannan haka. To wannan shine spread, shi ake ce ma spread a forex trading. To kuma yana tafiya ne tsakanin pips, tsakanin pips da pips ne yake tafiya. Duk da ke a gaba za mu yi bayanin su kamar yadda za su kama. To idan muka zo muka ce lot size, muna da abin da ake ce ma lot size a trading. Kamar wannan shine lot size. Idan muka diba a nan, muna da standard lot shine 1.0, muna da mini lot shine 0.10, 0.2, 0.3, 0.4 har zuwa 10. Muna da micro 0.01. To idan ka diba ga su, shi standard lot yana aiki ne kamar da dala 100,000 idan ka shiga da saboda shi duk pip ɗaya kamar tafiya ne. A ce duk kai tako ɗaya dala 10, duk kai taki ɗaya dala 10. To shi ne at least a ce kana da kuɗi da yawa da saka kai at least 100,000 a cikin account, sai ka shiga da one lot size. Shi kuma mini yana aiki da 0.01, ga shi kamar kana dala 10,000. Micro shi ne kana 0.01, kamar kana dala 1,000 za ka yi. Kamar misali wannan gashi kamar haka, Idan muka diba wannan, ga misali nan, kamar a ce ga euro da USD, one lot size idan ka shiga shine kamar kana dala 100,000. Kamar da magana ask price ga shi nan, kamar yana da 0.1322. To wannan 2 din ita a pips, wannan ya ƙaramin 2 din ita a pip pip. To amma ba shi muke bayani ba ana. Abin da ke so mu gane nan shine idan ka ce ka shiga kasuwa da kamar mu ce ka shiga kasuwa da one lot size, at least abin da ake so kana da shi a cikin account ɗinka ya zama to kana da 113,223, shine za ka shiga da one lot size in kana so kasuwa ta ji maka daidai kenan, yadda ba za ka yi hasara da yawa ba. At least kana da wayannan kuɗin. To in kuma baka da su, to za ka shiga kasuwa kamar da 0.0.1 lot size. You need to have, ya zama to kana da dala 11,323. In kuma za ka shiga da 0.01, ya zama to cewa kana dala 1,133. To in case baka da wa'annan kuɗin, za ka shiga kamar misali mafi yawa mun fi aiki da 0.01, 0.02, 0.03, 0.05 haka. To at least ka zama tura cewa kana da dala 1,000. To sai kasancewa baka da dala 1,000, shi ya amfanin broker a nan. Broker zai adding ɗin kuɗi, zai ƙara maka kuɗi a cikin account ɗinka. Ka yi deposit dala 100, a lokacin da zaka shiga kasuwa dama dole sai kana da kuɗi da. To shi broker zai ƙara maka, zai margin da kuɗinka da dala ka 50. Su wayannan kuɗin ba a rasa su, ba a cin su, ba a komi da su. Ya taimaka maka ne zaka shiga kasuwa, zaka iya fita kasuwa. Amma wa'annan dala ka 50 za ka ganta a equity. Idan ka samu dala 51 a equity ɗinka, zaka gansu dala 51. To but wa'annan kuɗin da ya ƙara ma, shi yasa idan har ka ci gaba da faɗuwa, kana faɗuwa a lokacin da ake trading, ka saye amma tana ta faɗuwa, tana ta faɗuwa, har ka zo ka yi hasarar dala 50, to za su iya kuɗin su, ba za su bari ka ci kuɗin su ba. Shi ne amfanin broker. In kuma ka ci gaba da riba, za ka ga duk riba ka anan. Lokacin da ka fita kasuwa, za su ebe kuɗin su wa'annan, su baka da wa'annan dalar da ka samu. Sai dai a lokacin da za ka shiga trade, za su ebi nasu commission a matsayin shi na shi ne wanda ka yi rajista a ciki broker, shi ne ka yi rajista a ciki, zai ebi nashi commission. Wannan shi ne lot size. To idan muka gama wannan lot size, muka ce a kamar misali ana shine lot size, gashi ana shiga da one lot size, ana shiga da 0.10, ana shiga da 0.01, banda wannan nono ɗan nan ka ƙyale shi kawai. To wannan shine lot size. Idan muka ce lot size, sai mu zo kuma gaba sai mu ce a to kaman ga candles nan na kasuwa. Wayannan su ne candles na kasuwa a misali haka. Idan muka diba, ita forex tana tafiya akan candles ne. Candles ne zaka gani a kasuwa, su ne zaka bi, zaka saye ko zaka sayar. Zaka seta MetaTrader 5 ɗinka da mai yiwuwa green ko blue kamar haka, kala ne, duk kalar da kaga dama zaka sa. To idan muka lura, kamar misali, bari in zo muku a nan wurin ga wayannan. Idan muka diba wayannan candles din, ga su nan haka, akwai ja, ga shi nan dogo, akwai green. To idan daga sama, idan ka seta shi daga sama tana yin ƙasa, shine ja, wato sell kenan. Idan kuma tana yin green, shine buy. To so abinda nake so ka lura da shi, kaman a nan gun, a nan wurin, wajen wannan dogon, wajen wannan candles ɗin, gashi nan wannan green ɗin, sai ka zo ka yi buy a daidai nan. Idan ka yi buy a daidai nan, to idan ta ci gaba da yin sama, kamar takon da ta magana pips, duk takon da za ta yi za ta baka riba, za ta baka riba, za ta baka riba, za ta baka riba, za ta baka riba. Idan ka zo daidai nan, kana iya ka fita trade din. To daga nan zuwa nan ka samu riba, abin da ya baya a nan gurin ka samu riba. Is depend da capital ɗinka, is depend da kuɗin da a gare ka. Kana da kuɗi da yawa, zai baka riba da yawa. Kana kuɗi kaɗan kuma ka shiga da 0.01, zai baka riba kaɗan. Wanda shiga da 0.01, wanda shiga da 0.1, ba ɗari ba su take ba, saboda 0.01 sai ka yi pips 10 za ka yi 0.1. Wanda ya yi shi kuma da 0.1, sai ya yi pips 10 sannan zai yi one lot size. To da haka abin yana tafiya ne a capital da gare ka da kuma mai ka shiga da shi a ciki. To amma idan ka zo ka yi misali a nan gun, sai ka zo nan wurin, gashi nan gun, sai ka yi buy, to sai kasuwa ta kama yowa ƙasa haka, to za ka ta faɗuwa ne, saboda a lokacin da ka sai kuɗin.
Za mu je mu yi magana, zan ba da bayanin su kamar USD da USD da kudin euro haka. Zan yi bayanin shi. Idan ka je, idan ka ce ka yi sell, to lokacin da ka yi sell, ma'ana ka sayar, to abinda ta ci gaba da yin ƙasa ɗin, sell ɗin da ka yi ci gaba da yin ƙasa, ka kama riba. To idan ta ci gaba ɗagawa sama, za ka ta faɗuwa ne. To amma a nan gun, idan kai sell a nan wurin, sai ta ci gaba da yi wa ƙasa, to wannan ƙasan da ta yi, to duk riba ne za ka samu. Wannan shine idan kai sell ɗin a nan gun, ta ci gaba da yi wa ƙasa haka, to wannan da riba ne. To lokacin da ka fita kasuwa kuma shi kenan, abin ɗinka yayi. Amma idan kai sell, ma'ana misali kamar a nan gun ka zo kai sell, kana cewa ta ci gaba da ka sayar ne don ka ta samu riba, sai ta ci gaba da yin sama, to za ka ta faɗuwa, za ka ta faɗuwa. To akwai wanda muke ce ma take profit da stop loss. Ma'ana a wannan kasuwar, idan ka diba, mai yiwuwa a ce a nan gurin kai buy, gashi nan gurin, sai ka ce entry ɗinka a nan ne, sai ka ce idan ta zo nan wurin, gashi nan an sa take profit, ga take profit nan, sai ka saita shi nan. Akwai lambobin da za ka saita a nan. Idan ya zo nan, ka fita da ribar. Idan kuma ya yo ƙasa ya zo nan gun, to ka fita da faɗuwar. Za ka saita shi a haka. To lokacin da ya ta yin sama a kasuwa, kana cikin ribar ne. Amma idan ya dawo ya ƙasa, ya zo ya taɓi inda ka sa nan, to za ka fita da faɗuwa. Amma idan ya ci gaba tafiya nan, ya je hitting wannan wurin, to za ka fita da riba. Wannan shine forex trading. To ana saita ko da ka kashe waya ka, ko ka fita, ko ka ji kan aikin ka, in ka riga ka saita, in ya kai tsada wuri kaza a sayan ma, in ya faɗi, kaga faɗuwa ta yawa, a dakatar ma, to zai tsaya a haka nan. Wannan shine a yanayin kasuwa ta forex ɗin da muke magana, shine forex trading. Wannan kenan a kasuwar forex kenan. To so idan mun ka ce kamar gashi ne, kamar a nan wurin kai sell, a nan gurin kai sell, sai ci gaba da yin ƙasa, sai ci gaba da yin ƙasa. To idan ci gaba da yin ƙasa nan wurin, sai ka fita da ribar ka, la ba'asa, take profit yayi. In ko ci gaba da yin sama, ka sa stop loss, sai zo hitting nan wurin ka, to zai fita da kai da faɗuwa. To wannan shine muke ce ma a kasuwa candlestick, da yadda ake aiki da su, da kuma yadda zaka sayar da yadda zaka sayar. To wannan su ne a taƙaice a bayani akan forex. Kasancewar mutane sun fi aiki da waya, yanzu zan koma aiki da waya, zan koma aiki da waya a yanzu. A cikin yanayi na kasuwa, mutane sun fi aiki da waya. Zan yi rijista a waya, zan yi komi a waya, zan nuna yadda za ka kama trading din a waya. Kasancewa mutane sun fi, sai ka yi join din mu a WhatsApp group din mu, ka diba link din na ƙasa na WhatsApp ɗina, ko kuma kamin comment, kamin magana, zan sa aka a group ɗina inda nake ba da signal. Ina ba da signal a kullun insha Allah, kuma ana fita da riba idan ka je ka yi deposit. In kana son ka bi ni a VIP ɗina a Telegram, to ka yi aiki da link ɗin da zan baka, ka buɗa account ɗin ka yi. In ma ka buɗe, akwai code ɗin da zan baka wanda za ka sa ciki. Sai in dai har na ga ka na shiga cikin abin nan referral ɗina, na ga akwai abin nan ɗinka a ciki, to shikenan. To insha Allah zan saka a cikin VIP ɗina. Kuma ba shi, to ka bibiye ni a WhatsApp ɗina, ina bada 1 to 2 signal. Amma a VIP ɗina zan yadda nake trading haka zan muku bayani akan shi insha Allah. Kuma da izinin Ubangiji ana dan samu, ko da kayi deposit ɗin kuɗi ba su da yawa, akwai hanyar da zan saka ta growing ɗin account ɗinka hanyar yawa insha Allah. Wannan shine forex trading. Insha Allah video mu na gaba zan nuna yadda zaka yi register, zaka buɗe a waya, yadda zaka yi aiki ne da waya ba a kwamfuta ba, dan ba kowa ke trading a kwamfuta ba. Sanu sanu dai sai ka san kai ma karan kanka yaya ake trading. To wannan shine bayani na forex trading a taƙaice. Da haka a mana subscribe, sannan a mana share ɗin bidiyon don ya isa wurare da yawa, don duk mu amfana wa mu. Gaskiya yan kudu sun tsere mana akan wa'annan kasuwanci, yan kudu sun tsere mana nesa ba kusa ba. To daga cikin guda guda ne wanda suka fahimci ma menene wa'annan abubuwan. To da haka yana da kyau a bibiye mu, a tura mutane don mu karu, mu san da cewa mu ma za mu iya zuwa mu yi hada-hada ta harkar kasuwanci online. Da haka wannan shine forex. A bibiye mu a bidiyo na gaba insha Allah. Wannan za mu zo. Ma'asalam, sai an jima.